صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan majalisi mai dumbin albarka, wanda idan ba ku manta ba a baya, har yanzu dai za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na lugga cikin littafin Ishiriniya da Sheikh Imam Alfazazi ya rubuta. Wanda idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda Sheikh Imam Alfazazi ya ce: afshar musliman bil Hashimi yushabbahu, haramun alaihi nar qalbin ahabbahu, rasulun karimun ma asaqatu rabbahu, u'iddu li ahwali qiyamati hubbahu, wa hasbi fali minhu malazun wa malja'u. Cewa a yalla fi rusuli man bil Hashimi yushabbahu, wai shin yalla a cikin manzanni da annaba akwai wanda ke kama da manzon Allah? Amsa ka ce kai babu shi. Haramun alaihi na kalbin ahabbahu, haramu ne, ya haramta, an haramta mauta ta shafi zuciyan wanda ya so manzon Allah. Inda zuciyanka ta so manzon Allah, to haramu ne ga wuta ta wai shafe ka, ko shafan ka haramu ne ga wuta. Don cewa rasulun karimun ma a saƙar rabbu, saboda girman manzon Allah ya zama cewa shi bai taɓa saba ma umarnin Ubangiji ba, ko ya ke kwatsin da ɗai da ɗai, ko ya ke bai taɓa saba ma umarnin Ubangiji shi ba. Saboda haka u'illu li ahwali qiyamati hubbahu, u'iddu li ahwali qiyamati hubbahu, kuma ni abin da na tatala na tanada ranar alkiyama shine kawai son manzon Allah. Shi kaɗai na tattala, ba wai ko dukiya ko kyau ko wani abun ko tsawo, a'a, in yi da su kawai son manzon Allah shi kenan ya ishe. Wasbi fali minhu malazun wa malja'u, ai son annabi ma kaɗai ya ishe don cewa fali malazu, ina da mafaka, malja'u da matsera. Ina wajen ina zuwa gurin manzon Allah na buku shikenan muna tsira. To sannan baya kamar ne ci gaba ce mana: asa watanin yadnu bihi wala allama wa illa fala an fako dari ya murga mahali fa asa qad halat Allah ma wada ma u'allilu nafsi bil wisali wa rubba ma tashakka fata arwa'ahu wa yatabra'u. Sheikh Imam Alfazazi ya ci gaba da cewa asa watanan, ina ƙauna wani bigire, ina son wannan bigire da wani guri wanda ya dunubi, wanda wannan bigire da zai kusanta da manzon Allah, kuma wala allama abin da nake ƙauna kenan, abin da nake so hakan ya faru, in samu wannan bigire zai kusanta da manzon Allah. Wa illa, idan ko ba haka ba, idan ban samu wannan bigire ba da zai kusanta da manzon Allah, ko gurin da zai kusanta da manzon Allah, in ba ka fala an faku da har ya gama, ba zan gushe ba matukan zamana ina abun bakanta mara. Jimu Alfazazi Abin da yake ƙauna ya samu wannan bigire da wannan guri. In ba ka wawa to ai shi shikenan kawai zai zama abin bakanta mara shi. In da ke kuma zan zamo halifa asan kada halata Allah wadda zan zama ma'abocin bakin ciki, wanda bakin cikin nan kada halata Allah wadda zai zo ya cuɗanya jini na da kuma nama ya burkice ta bakin ciki ya kai. U'illu da amma u'allilu nafsi bil wisali wa rubbama, cewa ina lallashin zuciya na, ina ta lallashin ta bil wisali za ta sadu da manzon Allah. Ki haƙuri, ake sadu da manzon Allah. Tana ta kai mun ƙara, tana ta kai ƙara. Ita ga mutanen nan suna zuwa, ita me yasa ita ba ta ganci manzon Allah ba? Tana ta kai mun ƙara, sai in dinga lallashin ta, ina cewa ta haƙuri, ta haƙuri, za ta sadu da manzon Allah. Har in ce mata a ai wa rubba ma ta shakalfata addu'a wa ya tabu nan da in sayan mata da zuciya cewa ki maji ai da yawa dan sora yana kan ƙara damuwan shi bisa in shi ta wuce ba. To shi ma yana faɗa mata cewa ta ji to kina wani kina ta kai ƙara, ba ki sani ba ko kila kina tare da manzon Allah kuma kina ta kai ƙara. To haka ba ki sani ba ko an waye miki cutar masoyin naki yanzu kina ma tare da shi, sai da in baki sani ba. To ka gani shi ma malam lallashin da yake ga zuciyar shi. To malam ya ci gaba da ci mana harfin ba, za a shiga jibiya na harfin ba. Malam ya ce sabauta ila duniya wa zalo bila yasbu wa garaka min hasalamu batinuha harbu فذرها وشرك لا يكر بك القرب ليسرب نور للنبوة لا يهب تشرك في إدراكي الطرف والقلب به فاستنر إن تنتهي بك هماته ولا تنتكر من دونه لك أزماته وكل ضياء دونه بود مات بعد وبقاء الأرض ظلم وظلمات فأشرقت الأرجاء وانقاش الكوب ولا في لأمر في المحل أداته سمعت به أمر الحوى وعدته كأني لم أغيبنا بين عربته بكل كتاب للنبي نناته وقد مر ما قال النبيون والكتب نبي بغير الوحي لا يتصرف سفوه عن الجاني وقد يتوقف دليل بإذن الله حينا وينيب بشير نذير موسير متعتب لا هجمة له إلا ولا تنغب. Malami alfara zai ci gaba da ce mana haufar ba cewa sabauta ila duniya, malam ka je ka karkata zuwa ga duniya, ka juya ka bar komai na kawai, ka juya ila duniya zuwa ga duniya. Domin cewa zulu bila yasbu, domin ma'abocin hankali shi baya juya karkata zuwa ga duniya. Ke kuma mita karkata zuwa ga duniya? Ka san duniyan nan ba gujin domin ka ba ne, ba dawoma za ka yi a cikinta ba. To menene ya kawo ka zama a kai? Ka zo kai ta wannan, kai wancan, kai wancan, kamar ai dan wajen kwana ne duniya. To ka zo ka kwana ne ka tashi ka tafi. In an so matafi in ya tafiya in ya daɗe ba akwai inda zai dan huta ba. To kan faɗan gogon huta wannan ne, ka dan huta ka tashi ka koma asalin gidanka. To haka fa duniya take. Ka ga me za ka yi? To ka zo duniya ka dan zauna kafin ka koma asalin gidanka na lahira. To shine kai ta gine-gine, kai ta wancan, kai wancan, kai da shimfiɗa kaɗai za ka samu. An kai shimfiɗan nan ka aka zo abin da aka umarce ka kai a duniyan kai shi, ka sa shimfiɗan ka, ka ɗan kwantan nan da ake cewa ka kwanta ka tashi, ka ga shi kenan.
Amma sai ga mutum ya ta wannan, ya tsaye gina gida, ya ci abinci wannan, ya ci a sa katifa, ya ci a sa wancan. To don cewa Allah ma faɗa cewa umal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To me yasa ka dinga wani gine-gine, kai da ka san cewa kawai ƴan mata'u ne, ɗan wajen kwana ne ɗan ƙanƙani, shi ma ɗin ba wani dawwama za ka yi ba, to ba daɗewa za ka yi ba a cikinta kafin ma ka tafi. To me yasa ka dinga wani shirye-shirye? Mun ce duniya ita fa ƴar ƙanƙanuwa ce akan ƙanƙaniyan abubuwa. Mun cewa kamar yadda mawaƙi ke cewa hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha azallu min az-zalili tasimu bisiraha qaumun wa tuma wa hum mutahayyirun bila dalili. Ce wa hiya dunya aqallu min al-qalili, ita fa duniya ita ƴar ƙanƙanuwa ce akan ƙanƙanuwan abubuwa. Mun san abubuwa ƙananu, to ita ma duniya na take ƴar ƙanƙaniyan abu. Wa ashiquha azallu min zalili, wanda ma ke neman duniya wai ga ya samu duniya, a to ai shine azallu min zalili, shine mafi ƙasƙancin makaskanta. To ita ta summu bisira haƙon mu wata ita za ta je ta makantar da kai, ta kuramtar da kai ba dalili. Ba za ga wahum mutahayyiru na bila dalili. A ƙarshe in sun bi ta sun same ta sun kurumce sun ɗimoce, sai ga sun zo sun ɗimoce ba dalili ba komai. Wasu ga da kansu suka ja kansu wannan aiki. Suka gani me zai sa ka je kana bin duniya haka? Mallam ya faɗa muku hujja, ai wagaggaka min hasalmu baɗi na hahu. Wagaggaka abin da ya juyar da kai daga cikin duniyar nan shine asalmu, ɗan ƙaramin gyara min ha daga duniya. Ɗan ƙaramin gyara da kake ganin aiki a duniya, a ce a wancan, a wancan, a gyara wannan, a fiɗa wancan, a wannan, a gyara wancan, ɗan ƙaramin gyara nan faɗa ya kasance ƙayatar da kai, kawai ka kana son duniya. Ai ko abu dai kamar dai bayi da muke wulaƙantar da shi kamar bayi bayi. Yanzu da haka dai in dai na shiga ne da ba da kuɗi za ka shi da kyau. Ka shiga ka gan shi ga wannan ga wannan, ka ce kai, kamar wani zai ji kamar ya kwanta, amma za ka buɗe abin da ke ciki sai ga abin da ke ciki. To ka gani, to shi ma baɗi na ha hau cikin duniyan ne idan za ka shiga ka samu abin da ka samu sai ga kuma yaki wajenta zai buge ka fa, za ka gani ka ga wancan yawon mota ka ce kai, an a ce ni a ƙarshe in ka samu ka dinga tunanin gida, ka dinga tunanin kai wannan, ka dinga tunanin kai wannan, sai ka afka ka ga a kai ashe ma yaki ne abin. Kai ne yau a ce kaza, gobe a ce kaza, jibi a ce kaza, hankalinku baya daina su, baya natse, kawai da Allah ke fitar da kai umma wata masifa ne. To ka gani wane ce faɗar ha ba shiga kila ɗaya ƙi gubi ka garu malam shagon da malam zai baka je kai ka zaka bar duniya fa, ka bar ta, ka juya mata ba kai washe ka gabas, ka sige da gabas, kar ka juya duniya, bar duniya ba ita ce gudun zaman ka ba, bar ita kawai ka bi gabas. La ya ƙi gubi ka garbu, kar zaman yin mai tabbata da kai kawai, kar ka zo na a yamma, gabas za ka bi. To na abin da malam yake nufin maka shine gabas, birnin Madina. Malam je ka ziyarci manzon Allah, in ba iko so manzon Allah, ka dai ka fuskanci garin da yake. Amma in baka so shi ba, ka fa juya ne ka kalle yamma, ka juya mata ma baya, duniyan kawai ita ce a gabanka. Ga ta nan kana na haka haka, duniya ita ce a gabanka, ka juya gabas. Mun ci ba in kai gabas ɗin nan bai siri ba nuran linubuwati la yabu a can take. To domin cewa nurin haske shine manzon Allah, bisiri na can birnin garin Madina, bai siri ba yana can birnin garin Madina ne. To ka je can birnin garin Madina kaga ko su manzon Allah kai kamar fa ka je wannan birnin Madina. Domin cewa haske na annabta wanda la ya habu baya wucewa, to a can yake. Ta sharaka fi idrakihi a ɗarfu wal qalbu, a ɗarfu gani ƙuruƙuru, wal qalbu da gani na zuciya. Ta sharaka Sun yi tarayya fi idraki a gamuwa da shi. In ka je za ka ga cewa wannan haske ƙuƙu, kuma za ka ji zuciyanka ta fa yadda da hakan ko ya take daga ta yadda da wannan abu da gaske ne fa. Ka ganin zuciya na ido duk kowanne ya yi tarayya, kowanne ya gane abin da ya dace. Inda ka je birnin garin Madina, ji malamin Alfazazi. Malamin Alfazazi zai ci gaba da ce mana bihi fastanari inta ta hidbi ka himmato la tantabi min duni hila ka azmato fa kullu diya induna ubawwadu mato ba da wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqatil arja'u man qasha al-kawbu. Cewa bihi fastanar, cewa bihi da albarkan manzon Allah fastanar malam cika kawai ka nemi haske. Amma fa in tan tadbi kai kamata himmata, in dai himma ta zabuga da kai, ka ji kawai himma ta zabuga da kai da haske da manzon Allah, Allah da manzon Allah, Allah ya maka kaza, kana ma suke da manzon Allah, Allah sai amsa maka wannan addu'a a take ana zai amsa maka shi. Ko a alƙiyama ne dai ba za a ba wannan addu'a ba sai an amsa ta. Kaga ko Allah bai baka a duniya ba, kai ka tunanin ba amsa maka ba. Haƙura kai mala, ba dai ka ce da manzon Allah ba, ko ba a baka yanzu ba, ko an jima, ko jibi ko gata, alƙiyama za ka ganta ta zama lada gare ka. Ba dai ka ce da manzon Allah ba, domin ai addu'a in kai ta kafin amsa akwai hijabi tsakanin amsa. Ka kuma in dai ta je kana so amsa, ka yi ta kawai Allah mun kaza, Allah ya baka ƴaƴa na gari, shikenan alfatiha za ka gani za ta yi. Ko ta zo kawai fa faɗuwa za ta yi, baka haɗa ta tare da mukullinta ba, amma kana salati ga annabi tana zuwa kawai hijabin nan zai buɗe ta shige a amsa shi. Kaga shikenan an amsa kuma an kulle ba faɗuwa. Ka gani ka sa manzon Allah, Allah sai ya taimake kowane hali kake. Kuma wala tantafit min dunihi laka azmat, wala tantakit, kar ka warware azmatin ɗaura aniya laka naka min dunihi ba tare da ka ziyarci manzon Allah ba. Ka kawo ga aniyanka in dai ka ƙulla a rai kana da arzikin nan, kana da ikon da zaka ji, ka kawo ga aniya ka ce a kai kai da ka tsufa ka je to ma ka mene, ka je to ka mene, kaka ya kaka kuskura ko ya kake je ka ziyarci manzon Allah. Ko da ka zamo kamar ana wani ɗaga ka ne mayan da haka haka ka tsufa ka tukub tukub tukub, je ka. Wanda shi kanshi Imam Alfazazi ya ce shi ko yana ma abin da ake makara da ake sa mutacce yana so ba zai daina son ya je ziyarci manzon Allah ba. To ya mutu mai zai je ziyarta, amma yanzu yana so ne shi da za a bashi da zai je ziyarci manzon Allah. To kun faji daga kai kana da ran gashi kana jiyo kuma ka jira wai kana jiran ai kai ka tsufa haka tsaya ka kawo ga aniyanka ba tare da ka ziyarci manzon Allah, je ka ziyarce shi. Ya ce fa kullu diya'i yunahu fa mata ilimi. Wance ka san da cewa haƙiƙa dukkanin kowane haske in dai aka ce maka wannan haske ba na manzon Allah ba ne, kawai fa huwa dumatun mala, ce wannan duhu ne ba haske ba ne. Kuma ai duk hasken abu da ce hasken haske ne zai dinga haskawa zuciya ta shirya, amma na manzon Allah shi yana haska zuciyar mutum ya ga ya musulunta ya bi shi. Bayan ce domin ba da wa biqa wal ardi zulmun wa zulmatan fa ashraqat al arja'u wa qasha al karbu. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da mun zo gaba za mu ji cikakken fassara na wa'annan baitoci. Da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Allah ya saka mu iya mu da alkhairi. Allah ya saka mu malaman mu da alkhairi. Allah ya ji kan iyayen iyayenmu da malaman malaman. Allah ya zo na da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya.
Allah marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah marasa fahimta Allah ya ƙara musu fahimta. Allah masu fahimta Allah ya ƙara musu wata fahimta. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu daga wannan cuta da wannan kuma masifa da muke fama da shi a duniya. Allah ya tsare mu da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbana.